Biyowa bayan sanarwar da ma'aikatar harkokin waje ta ƙasa ta fitar a Najeriya cewa ƙasar Kamaru za ta buɗe babban dam ɗinta mai suna Lagdo, hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa ta yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar za a samu ambaliyar ruwa a wasu sassan ƙasar. Ƙananan hukumomin Goronyo da Silame na ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin da hukumar ba da agajin gaggawa reshen jihar Sokoto ta bayyana ka iya fuskantar ambaliyar ruwan, a cewar Malam Aminu Ambursa, shugaban sashen bincike da ceto na hukumar.
Kamar nan jihar Sokoto, kamar irin su Goronyo da kuma waɗanda ƙauyuka da suke irin su Silame da sauransu, kuma abin zai kai har a jihar Kebbi, wajajen Argungu, birnin Kebbi, har Bunza, sannan su koma su faɗa cikin wayancan ruwa na taukin Neja.
To koya wannan zai shafi rayuwar al'umma, musamman mazauna yankunan da ake sa ran samun ambaliyar ruwan? Ga Malam Aminu Ambursa.
Kamar yadda na ce ma, shi Lagdo Dam ko kuma kowane dam, kamar yadda ka sani, an yi shi ne don amfanin jama'a, don samar da wuta da kuma noman rani. Amma matuƙar an ka sako ruwa ba tare da shiri ba, zai illa ga jama'a. Illoli kamar zai kawo matsalar destruction gidajen mutane da sauransu, ambaliya ta ci su, sannan gonaki, don haka za a samu matsalar rashin abinci da kuma zai affecting har ma a rasa rayuwa da sauransu.
Wajibi ne dai hukumomi da abin ya shafa su ɗauki matakai domin samarwa al'umma matsugunai da hanyoyin sauƙaƙawa waɗanda abin ya shafa. To ko me hukumar ta NEMA ke yi?
Tun ba yanzu ba, a DG na ƙasa, wato Mustapha Habib Ahmad, ya gana da gwamnonin jihohi, ba wai waɗanga jihohi ɗaya da aka expecting cewa Lagdo Dam zai shafa ba. A ya gana da dukkan gwamnonin jihohi, ya gaya musu cewa ana expecting, wato ana tunanin samun ambaliya da wannan shekara. Don haka abin da ya hore su na farko, clearance ɗin drainage, wato dukkan drainage idan an yi clearing ɗinsu, sannan proper enlightenment, a yi enlighten ɗin mutane da kuma a yi sensitization ɗin mutane, a waye musu da kai cewa ana expecting cewa ga abin da aka expecting, so ga abin da kowane mutum adadai a ce ya yi.
Idan ba a manta ba dai, watan Agusta da kuma Satumba na shekara 2010, jihar Sokoto na ɗaya daga cikin jihohin da aka fuskanci matsananciyar ambaliyar ruwa, wanda hakan ya yi sanadiyar salwantar dukiyoyi. Haka zalika, ko a shekara ta 2018, karamar hukumar mulkin Wamako ta fuskanci ambaliyar ruwa, wanda hakan ya tilastawa manoma kwashe kayan amfanin gonansu tun lokaci bai yi ba. Ƙarshen rahoton kenan, Yusuf Muhammad Gidan Dare, Taskira Asirin Mai Ɗaki.